Ku ji cewar Hausawa kan ce idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an tafi. Wani ɗan bijilanti ya riga mu gidan gaskiya a lokacin da suke ƙoƙarin hana kiɗan DJ a unguwa uku a nan Kano.
Shi kuma marigayi shine yake cewa ku kai ni asibiti, Mubarak ya kafa min wuƙa, Mubarak ya kashe ni, ku kai ni asibiti. A wannan asibitin Allah ya mai cikawa.
Daidai lokacin da su ma al'ummar unguwar Dala ke kukan yadda a jiya 'yan daban suka tarwatsa wani taron ɗaurin aure, har ma dai ake fargabar mutum biyar sun kwanta dama. Za ku ji yadda al'ummar unguwar Zango Kofan Mata suka gudanar da sallar alkunuti har ma da saukar kadimi littafin Allah da nufin neman ɗaukin mahalicci kan matasan da ke fakewa da faɗan daba suna tafka sata, har ma dai suka ce a halin yanzu mafitar da ta rage musu kaɗai kenan. Hausawa kan ce baki shi kan yanka wuya, matashiyar nan 'yan rawar TikTok Hafsat Babiyana ta lashe amanta kan bidiyon da ta yi akan marigayi Nafi'u da abara ya riga mu gidan gaskiya bayan wani rikici da tsohuwar budurwarsa. Tana mai cewa a wancan lokaci ta yi wancan bidiyo ne kawai saboda neman followers, amma dai tana fata iyalan marigayin za su yafe ta. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da kan yi nazari tare da bibiyar ɗaiɗai a dangane da lamuran da suka shafi talaka da nufin dai mai kaya a ban masa kayansa, domin kuwa kamar kullum kamar yadda muka saba faɗa, duk irin dukan da za ka yi wa jaki taban jiya ne, fata dai Ubangiji ya tona asirin marasa gaskiya, amin. Bari mu faro shirin na yau da batun wata oda da kotu ta yi a nan Kano tun bayan da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙarar daraktan yaɗa labarai na gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa kan wasu zarge-zarge da tsohon gwamnan ke masa, a inda a ƙarshen wancan mako wasu 'yan sanda suka yi yunƙurin kama daraktan yaɗa labaran. To sai dai daga bisani shi ma daraktan yaɗa labaran Sunusi Bature Dawakin Tofa Walan Taɓoki ya garzaya kotu a inda ya ƙarar mutum 10, ciki kuwa har da shi tsohon gwamna Ganduje da ma dai sauran hukumomin tsaro, a inda yake neman hukumomin da su bashi kariya kan batun yunkurin kama shin da waɗancan jami'ai ke yi tun bayan da Gandujen ya ƙarasa a kotun. Da nufin da ya hana kama shi Sunusi Bature Dawakin Tofa tun bayan wancan zargi da Ganduje ke masa. Wannan umarnin na kotu dai ya biyo bayan zargin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke masa, inda ya ce shi ne ya jagoranci dakatar da shi a matakin mazaɓa a jam'iyyar tasa ta APC watanni 6 da suka gabata, duk kuwa da cewa ba jam'iyyarsa ɗaya ba. Kotun dai ta bayar da wannan umarni ne na wucin gadi ran 12 ga wata domin dai kare shi Dawakin Tofa daga abin da lauyoyinsa suka bayyana a matsayin tsangwama da tsoratarwa da 'yan sandan ke masa a madadin Ganduje. Ganduje ya ƙara da cewa cikin mutanen da ya gano suna da hannu wajen shirya masa waccan kutun gwila har da shi Sunusi Dawakin Tofa domin dai dakatar da shi daga jam'iyyar, wani abu da ya bayyana a matsayin yunƙurin raunata tasirin siyasarsa. Biyo bayan ƙarar da Ganduje ya shigar ne dai, Sufeto Janar ɗin na 'yan sanda ya gayyaci Dawakin Tofa zuwa Abuja tare da shugabannin APC na mazaɓar Ganduje bisa zargin haɗa kai da ayyukan da za su iya kawo rikici a jam'iyyar. Duk da yake dai har zuwa yanzu shi Sunusi Dawakin Tofa ba a jiyo shi ya ce kanzila kan hakan ba. To sai dai wasu majiyoyi na ƙarƙashin ƙasa na bayyana cewa tun bayan dai wancan yunkuri da 'yan sandan suka yi na kama shi Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya shafe sama da kwanaki 5 a cikin gidan gwamnatin Kano ba tare da ya fito ba har zuwa lokacin da ita kotu ta yi waccan oda, duka dai saboda fargabar kada 'yan sandan su yawon gaba da shi. To Allah ya kyauta. Ita kuwa ɗaya Aisha Mustapha Shehu rahoto ta haɗa mana kan yadda matashiyar nan 'yan rawar TikTok da a watannin baya ta yi wani faifan bidiyo dangane da wani rikici da ya faru a nan Kano na wani matashi marigayi Nafi'u da tsohuwar budurwarsa Hafsat Cucu, da har ta kai ga zargi ya ƙarfafa cewa ta hallaka shi. A wancan lokaci dai ita Hafsat Babiyana ta ayyana cewar tsakanin shi marigayi da kuma ita Hafsat Cucu an daɗe ana cin mushe, tare da sauran kalaman da a wancan lokaci take tabbatar da cewar tana yin su ne tare da immunity. To sai dai a wani salo na lashe amai, Hafsat Babiyana ta yi tattaki har dangin shi marigayi Nafi'u can a jihar Bauchi, a inda take cewa ta zo ne domin dai ta haƙurƙurtar da su kan bidiyon da ta yi da kuma irin kalaman da ta dinga yi a shi wancan faifan bidiyo.
'Yar TikTok ɗin da sanye da hijabinta har ƙasa ta bayyana a social media tana bayyana nadamarta kan munanan maganganun da ta yi akan marigayin, duk kuwa da cewa tana sanar da cewa ba gaskiya ba ne. Tun a wancan lokacin mutane da dama ke tofa albarkacin bakin su, musamman kan haƙiƙanin alaƙar da ke tsakanin Cucu da marigayi Nafi da aka ce tun bayan sun yi aure ma. Amma Nafi'u da ake tunanin tsohon saurayinta ne bai daina kai mata ziyara gidanta na aure ba. A wancan lokacin, makonni da faruwar lamarin, an gano fuskar Babiyana a wani bidiyo inda take kalamai iri-iri tamkar wadda dama tana da masaniya sosai dangane da salon alakar marigayin da Cucu, wadda a yanzu haka ke zaman shari'a. Sai dai a wani salo mai kama da baki wanda Hausawa kan ce shi ke yanka wuya, Babiyana fa ta lashe amanta, inda ta ce galibin kalaman da ta dinga yi a wancan lokacin ta yi su ne kurum don neman followers.
Kuma ba mu san gaskiyan abu, amma duka muka ƙago abubuwa na ƙage, na sharri, na ɓatanci, duk muka yi wa ɗansu, wanda ni ban kyauta ba. To ni na yaɗa sharri da jita-jita akan ɗansu. Na fito na ce ni ba ni da masaniya akan rayuwar Nafi'u. Iya abin da idona ya gani, na zo na samu iyayensa, ba su zage ni ba, ba su ci min mutunci ba, ba su yi min wani abu na Allah ya wadai ba. Asali ma sun karɓe ni a matsayin 'yarsu. To ni na fito na ba da haƙuri. Allah Ubangiji ya ji ƙan Nafi'u.
Masu iya magana kan ce idan ka iya bakinka babu mai wahalshe ka. Yayin da rayuwa ke ci gaba da yi wa 'yan Najeriya atishawar gari, da yawa dai daga 'yan Najeriya sun bayyana cewa abinci ma da kira ke iya samu, ballantana kai ga batun nama. Don haka ne ma a halin yanzu suka samo wani sabon salo na karkatawa ga fatu, wato dai ganda, ta wani hannun kuma ka ce ɓomo, domin dai ko babu komai ya mai gurban naman. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Magidantan na kokawa ne bisa ga yadda suka ce a yanzu cin naman dabba na gagarar su wajen mai da yawu. Uwa uba kuma ga tsadar rayuwar da ake ciki, wanda a sanadiyar hakan ya sanya su ƙauracewa naman baki ɗaya. Inda a wannan gabar kuma suka karkata ga fatar dabbobi, wacce dai aka fi saninta da ganda. Har ma dai wasunsu ke cewa sun gano tasiri da kuma alfanun da gandar ke tattare da shi, wanda da naman ma ai gwara ganda, tunda dai duka daga jikin dabbar aka same su.
Amma nama in an baka na 2,000 ma ko na 5,000 ba zai biya ma wannan buƙatar ba, saboda wani yankan kowace ƙwaya ɗaya za ka iya raba guda 12.
Muhammad Lawan wani mai siyar da ganda ne a nan jihar Kano da ya bayyana mana cewa babu shakka faɗuwa ce ta zo daidai da zama, domin kuwa a yanzu haka kasuwanci ya buɗe gare su, wanda ya ce ai dama ganewa ne ba yi batun da fari sai yanzu da aka farga.
Da mukan ci naman lokacin duniya abubuwa suna kwance, ka ci har wani ma zo ci arzikin ka, to amma yanzu rayuwa ta riga ta kasance abin ya fi ƙarfin mu.
Gaskiya gara ganda da nama, tunda nama ya yi tsada, kuma a nama can ake cire gandan, amma gaskiya ganda ya dan fi nama sauƙi. Muna dan samu dai muna sa ma miyan mu dai dan samu dan irin meko meko nan.
Ganda dai kamar yadda aka sani wata daɗaɗɗiyar aba ce da akan yi amfani da ita, wacce akan same ta ne daga jikin dabbobi, ma'ana dai fatar jikinsu, da akan yi amfani da ita wajen sarrafa ta ta hanyoyi daban-daban kamar takalma da jakankuna. Kazalika kuma akan dafa ta da romo ko kuma a yi mata miya a irin nau'ikan da aka fi buƙata. Duka dai don a daɗaɗa baka.
Da wannan kuma bari mu leƙa unguwar Dala yankin Bulukiya, inda aka dambata tsakanin wasu tsageru da ke Bulukiyan, lamarin da ƙarshe dai ake fargabar mutum biyar sun kwanta dama. Mazauna unguwar dai sun ce lamarin na rikicin daba tsakanin ɓangarorin biyu da jiya aka yi kacibis da akan ce mugun gamo ya faru ne bayan da aka zo wajen wani ɗaurin aure. A ƙarshe dai ango da 'yan sauran rakiya ma da ƙyar suka sha. Ganau dai sun shaida wa filin ƙwaryar ƙira cewa gangami ne dai aka yi da aka zo yankin na Bulukiya, kuma abinka da 'yan gari a haka dai guri ya mutse bayan da ake tsaka da ɗaura aure, duk da cewa dai taro ne aka yi domin taya juna murna. To amma dai daga ƙarshe a nan dai waɗannan 'yan daba suka samu dama gami da tada ya mutsi tsakanin su na Dalan da kuma wancan yanki na ɗan Dishe har ma zuwa Bulukiya. Amina Yahaya Suleiman matashiya ce a waccan unguwa, ta bayyana abin da idanuwanta ajiyan suka gane mata.
To su kuma dama 'yan Dala ko sun san da cewa da wannan biki su ma sun shirya ne dai ba a san yadda aka yi ba. To dai jama'a dai ana cikin gida kawai dai an ga bullowar mutane sun to wannan biki, su ma kuma zuga 'yan Dala su ma sai suka fito gaba ɗaya. Aka kara, amma dai wasu da dama dai suka mutu. Eh, wasu su ce biyar, wasu su ce huɗu, wasu ma su ce uku.
Wato labaruka
Yawwa. Eh.
'Yan wace unguwa ne? 'Yan nan Dalan ne ko 'yan Bulukiya?
'Yan nan Bulukiyan ne, amma dai an tabbatar da mutane dai suna faɗar cewa shi su can 'yan Bulukiyar saboda za su shigo wannan biki sun gayyato 'yan ɗan dishe. To wani makan ya cika dai ya ɗago yana cewa a ɗan dishe yake, a ɗan dishe yake. Sun gayyato 'yan wasu unguwa. To da yawa dai sanadiyan ma da yasa aka kashe su, su 'yan Bulukiya sun san ta kan Dala. Sun san lungunan da in suka bi za su bulle, akwai gidajen da in sun bi za su haure wani. To su sun haure sun gudu, yawanci wannan baki da basu san ta kan unguwar ba su aka kashe.
To a daidai lokacin da rikicin daba a jihar Kano ke ci gaba da samun gindin zama, daga unguwar Zango ma al'ummar unguwar ne suka gudanar da sallar alkunuti da kuma saukar alkur'ani mai girma game da addu'o'i na musamman domin dai neman ɗaukin mahalicci kan bala'in barayi da 'yan dabar da suka ce sun dame sa unguwar. Asali dai tun wancan mako da ya gabata da aka yi wasan ƙwallon ƙafa a filin wasa na Sani Abacha da ke nan Kano. Har ma dai ɗaya daga magidanta unguwar, Abubakar Ibrahim Baban Yara, ke cewa a halin yanzu ba su da wani zaɓi illa su yi wannan addu'a tare kuma da fatan Ubangiji ya kawo musu ɗauki. Duk da yake dai har zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano bata ce komai a kan lamarin ba. A nan ma dai daga can yankin unguwa uku a nan Kano, wani matashin ɗan bijilanti ne mai suna Abubakar ya riga mu gidan gaskiya bayan da shi ma wani matashi a unguwar ya hallaka shi wai dan kawai sun nemi da a tashi daga kiɗan DJ. A lokacin da filin ƙwarar ƙira ya ziyarci waccan unguwa, mun gane wa idanuwan mu yadda galibin unguwar jama'a ke ci gaba da zama a cikin wani yanayi mara daɗi, domin kuwa duk wanda ka gani a cikin ɗarɗar babu wata sakewa ta musamman. Al'amarin da ya faru a ƙarshen wancan mako da ya gabata, marigaya Abubakar dai suna kan hanyar su ne ta dawowa bayan da suka je zumunci na bangajiya. To ashe dai shi wancan matashi da ake zargin cewa shi ne ya hallaka ɗan bijilantin mai suna Mubarak, a nan dai suka tare hanya tare da fara mai da maganganu da kuma jifa da interlock. A nan dai har mai faruwa ta faru bayan da suka yi masa mummunan rauni. A ƙarshe kuma bayan zuwan 'yan uwansa aka ranka ya da shi asibiti. Muƙaddashin kwamandan 'yan bijilantin na unguwa ukun bayan tasha ya bayyana cewa a waccan rana dai tun a lokacin da ya je asibitin ya ga kuma abokin aikin nasu ya shiga rudani ainin. To amma dai a ce wasa a wannan gaba haƙƙi ne akan mahukunta su yi abin da ya dace, domin ko dai matuƙar ba haka ba da shi da ire-irensu za su janye jikinsu daga ba da tsaro da suke yi a cikin unguwannin jihar Kano karkata kaf, domin ko dama aiki ne na saka kai.
An yanke shi dan ni ne wanda na bi asibiti daga baya ni kadai a Adai Sau a matsayin na vice commander, aka ce yana can. Hankali na ya tashi na tafi, ina zuwa sai na kula da cewar ai buga mai wuka akai a gefen ƙirjin shi, sannan kuma ga kwamandan mu gaba ɗaya shi ma yana neman agaji, dan da na je nuna mun yake in taba mai kirjinsa mutuwa zai yi, ina ba za ka mutu ba. Kuma shi kwamanda, shi kuma marigayi lokacin da aka sa shi a mota shine yake cewa ku kai na asibiti, Mubarak ya kafa min wuka, Mubarak ya kashe ni, ku kai na asibiti.
Shi marigayin kenan?
Shine aka sa shi a bayan mota aka kai shi. Amma mu da muka je wannan asibitin, a wannan asibitin Allah ya mai cikawa.
Kuke so hukuma ta yi?
Gaskiya mu ba za mu iya barin wannan abin ba. In dai mu already vigilante ne, muna kira da hukumar 'yan sanda da sarkin Kano da gwamna da masu faɗa aji kan cewar su shiga cikin lamarin nan, shiga cikin lamarin nan. Idan har aka bari wannan jinin yaron ya tafi a banza, to hukumomin sa kai irinmu wallahi ba za mu taɓa kai labari. In dai har ana iya kashe wani jami'i wanda yake ba da tsaro a cikin community har jininsa ya tafi a banza, gwamnati tana kallo, hukumomi suna kallo, to tabbas wannan abin ya tabbatar da cewar gwamnati ba za ta iya.
Mai sauraro ka bi mu bashi, za mu ɗora a shirinmu na gaba idan Allah ya yarda. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Aisha Mustapha Shehu da suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.